Assalamu alaikum. Bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan wani application da ake cewa Bundle Africa. Bundle Africa ana hada-hadar cryptocurrency a cikinsa. Ɗan uwa, idan ka farko ne a fara harkar kasuwar cryptocurrency, ina shawartar ka da ka fara ta a cikin Bundle Africa, domin gaskiya application ne da iya coin ɗin da suka bada damar ka saya ka sayar guda 15 ne, kuma a gaskiya ana sayan coin a cikin sauƙi, kuma da zaran ya tashi za ka ga ka je ka saida shi da ɗan ƙwari, ka anshi kuɗi masu yawa. Gaskiya ɗan uwa, Bundle Africa ana samun kuɗi da yawa a cikin shi, kuma ba a faɗuwa sosai kamar yadda ake faɗuwa a saura. Kuma idan ka fara da Bundle Africa, zai taimaka ma wurin sanin kuɗin coin, yanda ko da ka shiga babbar kasuwa irin ta su Binance, su CoinGecko, za ka san yanayin yanda za ka ringa sayan coin, domin ka riga ka koyi yanda za ka hada-hada coin a kowace kasuwa. Bundle Africa, ɗan uwa, zan ajiye muku link ɗin application ɗin daga ƙasan description, kuma zan ajiye muku shi a comment na farko. Saboda haka a cikin sauƙi da ka danna za ka je ka yi downloading ɗin shi. Ɗan uwa, idan kuka biyo ni a cikin wannan bidiyo, za ku ga yanayin yanda na je na sa kuɗi 'yan ƙalilan, kuma na je na suka tashi suka koma kuɗaɗe masu yawa a cikin wannan kasuwa ta Bundle Africa. Idan haka ya fara farko ne a fara harkar kasuwar cryptocurrency, ɗan uwa, ina shawartar ka gaskiya da ka fara a cikin Bundle Africa, domin gaskiya ana samun coin a cikin sauƙi a cikin wannan kasuwa, kuma kai kuma in ka tashi saida za ka saida da ɗan kuɗi masu daraja. Yauwa, to da fatan za ku biyo mu a cikin bidiyon. Assalamu alaikum. Bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan wani application mai matuƙar amfani wanda matsayin kamar kasuwa ne, ana shiga a sai coin a cikin shi, kuma gaskiya coin ɗin suna da sauƙin farashi, kuma in ka tashi saida za ka ɗan saida da ɗan nauyi-nauyi. To insha Allahu a cikin wannan bidiyo idan kuka biyo mu, za mu ga yadda za mu shiga mu downloading ɗin shi wannan application, kana kuma mu je mu shiga kasuwar mu rijista, mu verifying ɗin email ɗinmu da komi da komi. Saboda haka sai mu je mu fara saye da sayarwa a cikin shi wannan kasuwa. To da fari za ka je ka shiga cikin Play Store a wayarka, amma ni zan turo muku link ɗin daga nan ƙasan description, ko kuma in sa muku shi a comment na farko. Ga waɗanda kuma muke Telegram, za ku gan shi a saman bidiyon da wannan bidiyon da zan ɗora. To da zaran ka danna link ɗin, zai kawo ka a cikin nan a cikin Play Store. To in ya kawo ka a nan Play Store, za ka zo ka rubuta Bundle. Bundle. To da ka sa sai ka tura. Yauwa, to wannan shine fuskar application ɗin, ga nan kawai kan ina danna, ina yin searching ya kawo ni direct a saman application ɗin. To mu lura sosai da ga logo ɗin application ɗin nan daga hannun hagu, za ku ga wata ƙatuwar B ce a cikin, ga dai logo ɗin shi dai, mu lura sosai. To da yake na riga na yi downloading application ɗin, shi yasa nan kawai ya sa min in sa open application ɗin. Idan ka zo ka duba wannan review ɗin da mutanen da suka yi review ɗin wannan application ɗin, za ka ga sun kai kusan 5,000, waɗanda suka yi rating ɗin sun kai su kusan 12,000, waɗanda suka yi downloading ɗin sun kai su kusan 100,000. To wannan application ne gaskiya mai matuƙar kyau ta kasuwar cryptocurrency, kuma gaskiya mutane suna yabawa sosai. Ko da shiga kai wajen rating ɗin, zaka ga mutane yanda suke yaba application ɗin. Wannan kasuwa ce gaskiya kuma mai matuƙar daraja, kuma zaka sai coin ɗinka cikin sauƙi, kuma ka saida shi gaskiya da ɗan kuɗi kuɗi. A cikin ɗan lokaci zaka iya ganin ka samu 10,000, 20,000, 30,000, 50,000 har 100,000, ya danganta dai da yawan kuɗin da ka zuba. Kuma zai wannan application, wannan kasuwa ta Bundle, zaka iya zuba kuɗi daga naira 2,000, 3,000, 4,000, abin da ya kai har miliyan 1. To gaskiya wannan kasuwa ina baku shawara ƴan uwa da ku daure gaskiya da zaran ka kalli wannan bidiyon. Duk da dai yake yanzu ba a bada damar a ci gaba da saka kuɗi a cikin wannan kasuwa ba, saboda wannan banning ɗin da CBN suka yi ma regularization ɗin cryptocurrency a Najeriya. To amma dai suna nan suna ƙoƙarin yadda za su kawo update na abubuwa yanda da kowa zai samu damar saka kuɗi da fidda a cikin wannan kasuwa. To yanzu mu shiga cikin application ɗin, ga nan zan danna open. Ni da yake na riga na yi rijista, to ba lallai ba ne ba ya nuna min inda zai nuna muku, amma duk inda zai nuna muku za ku iya wucewa. Za ka ga inda za ka sa sunanka ne da email da password, za ka yi create ɗin password, sai ka danna sai ya wuce. Wannan ita ce fuskar bayan ka yi rijista ka yi komi. To wannan ita ce fuskar da zai nuna ma. Daga nan ƙasa ga nan wallet ɗinka, ga profile, ga stories, ga update, ga apps. Yauwa, to gashi nan ya gama loading ya. Wannan ita ce fuskar da zai baka. Kun ga ga kuɗi na nan naira 40,458. To ana ka kai nan za ka ga 0 0.
Kuma za ka iya canza su nan zuwa ka maida su dala, kuma ga nan sun koma dala 82, kuma za ka iya maida su zuwa naira. To yanzu dai bari mu basu zuwa naira. Wannan ita ce kasuwar Bundle. Idan ka diba za ka ga ga Bitcoin nan, ga Doge, ko Bitcoin ga farashin shi nan kuɗin Najeriya 24,649 da dai wasu 'yan abubuwa. To ga Doge nan shine naira 27 duk ƙwara ɗaya, ga wani Waris nan 145. To wannan ita ce kasuwar Bundle, kuma iya coin ɗin da suke da shi ina tunanin bai wuce guda 15 ba a cikin wannan kasuwa. To gaskiya wannan kasuwa kasuwa ce wadda ke da matuƙar daraja. Za ka ga ka sayi abu cikin sauƙi kuma yana tashi da wurin nan ma za ka ga ya tashi. Akasarin wasu kasuwar za ka ga ya tashi amma su ba su tada nasu ba, sai kai ta riƙo kuma ka ga baka samu wani abin kirki ba in ka tashi saida. Domin wannan kuɗin duka naira 20,000 ce aka sa, amma kun ga ga yanzu 40,000 ce. Da sai da suka kai 59,000 ba. To na sayi wani coins ne wanda ya mame ni ya faɗi, to sai kuɗin suka koma haka, amma da kuɗin sun bani dubu wurin 70. To yanzu dai da zaran ya nuno ma wannan fuskar ka in cika ku da surutu, to za ka zo ka danna inda za ka je ka yi verifying ɗin account ɗinka. Duk da dai yanzu gwamnati ba ta ba da masa kuɗi a cikin wannan wallet ba, kuma su ma suna can suna ƙoƙarin yadda za su kawo hanyoyi cikin sauƙi yadda za ka saka kuɗi. Kun gani ga nan yanzu an sa sunana nan daga sama Salisu O2 verified, ma'ana na riga na yi verifying ɗin ita wannan wallet ɗin ta rubutawa ta Bundle tawa. To saboda haka za ka danna nan wurin details, bayan nan bari in koma nan na farkon nan my details, za ka sa suna, sai nan ka sa username ɗinka a Bundle, he email ɗinka, he number waya da sauransu daga can ƙasa. To nan da za ka bi da guda guda ga nan ga account update ɗinka nan. Nan to wannan yana da matuƙar amfani gaskiya, saboda wannan sai ka yi shi kana za su baka dama ka iya sa kuɗi masu yawa a cikin wannan kasuwa. Za ga level 1 nan, ga level 2 nan, duk in kun shiga dai za ku ga yadda za ku yi shi, saboda abu ne simple in short za ka iya yin shi. Ga referral ɗinka nan, in ka danna nan ga link ɗinka nan za ka iya tura ma wani referral. Duk in yi referral ina tunanin akwai abin da za su ɗan stories ne. A nan za ka ɗan ga 'yan tallulluka su da mi nan update ne, in sun yi wani abu update za su sanar da kai. Nan apps. To ya dai abin ga kenan. Wannan dai mai muhimmanci shine wanda za ka zo ka yi verifying ɗin account ɗinka domin su tabbatar cewa you are verified, za ka iya saye da sayarwa da kuɗi maƙudai a cikin wannan kasuwa. To ɗan uwa da Allah, da zaran ka kalli wannan bidiyo muna fatan ka danna mana alamar subscribers, kai mana liking, kai mana sharing, yanda da zaran mun saki sabon bidiyo za su dinga iso muku. Kuma ina shawartar ku gaskiya wannan kasuwa ta Bundle gaskiya kasuwa ce mai matuƙar daraja. Amma yanzu kafin nan bari mu shiga mu jarraba sayan wani coin ku gani, za ku ga kuɗin mu nan sun rage. Bari in diba an ga wane ne ya ɗan haɗi. Sai ka lura sosai saboda in ka sayi wanda ya tashi sosai to kana iya sadda za ka saya ya ɗan yi ƙasa. To amma ina ɗan diba na ga wane ne ya ɗan haɗi to sai in ɗan kama shi, sadda kuma zan saida kun ga sai in ɗan saida da ɗan ƙwari. Bari mu gani. Ina tunanin ma na 40,000 ɗin duka zan saya. Shi wannan ya ɗan ɗaga da yawa 45, to da ya ɗan sauko ya dawo. To ina tunanin dai gaskiya ba coin ɗin da za a saya yanzu saboda na ga kamar duk sun ɗan ɗaga. In na saya nan ina iya shan ƙasa. Wannan bari in gani wannan TRX ɗin nan zan iya sayan shi ko kuma ina tunanin akwai matsalar network a sosai. To shi wannan zan iya sayan shi, bari in ɗan jefa kuɗin in gani. Wai ashe sell na danna, sai ka danna buy in za ka saya, sai ka ce to kuɗin Najeriya kake son ka amfani da su. Sai kuɗin Najeriya kake son ka amfani da su, sai ka zo ka rubuta kuɗi nawa za ka saya. In ce na 30,000. Zan sai na 30,000. Zan sai guda 1,200 da wani abu kenan. Bari in sai na 40,000 ɗin ma kenan. Duka in wuce wurin. Ga nan in seconds yana halbawa. Wannan halbawa da yake kamar yana nuna cewa duk bayan minti ɗaya yana farashin shi na raguwa ko ya ƙaru. Saboda haka duk bayan minti ɗaya yana yin refreshing ya canza farashi ko ya ƙaru ko ya ragu. To saboda haka mun lura sosai, kasuwa ce gaskiya wannan mai matuƙar Mai matuƙar daraja gaskiya. In dai ɗan uwa kana yin wannan kasuwar, to insha Allah za ka kana samun kuɗaɗe masu tarin yawa gaskiya. Mun lura sosai, yanzu ga nan naira 23 da kwabo 80 da nawa ne. Ko ya rage ko ya ƙara dai, cikin biyu za ka ga guda. To ina tunanin dai yanzu nan dai ga nan 40,000 za ta sai man guda 1,674. 40,000 za ta sai man haka. To ka gani, za ta sai man TRC guda 1,674. Gaskiya ya ɗan yi wuta da yawa, ba zan iya sayan shi a haka ba, amma dai da na saya. To da ka danna next can daga can sama inda ka gani kawai za ka saya. Amma dai ya ɗan yi wuta, ya ɗan yi wuta. Ban iya sayan shi a haka.